Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar dai kullum, shiri ne wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki, masana ko kuma wasu wanda da riƙe da madafun iko ko wanda Allah ya ara ta dama domin tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, tafiyar da gwamnati ko al'amuran yau da kullum. Muna ba da dama a wannan fagen domin sharhi da fashin baki iya fahimtar wanda muke tattauna maudu'in da shi. Manufa wannan shirin shine a ilmantar da al'umma, a faɗakar da su akan maybe tunani wanda yake akasin su yadda suke kallon al'amura. Muna nan dai cikin rikita-rikitar siyasar jihar Zamfara, amma wannan karo rikici, sorry, tsari na siyasar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Kuma na karɓar bakuncin Injiniya Nura Sani Abdullahi, wanda ake ma laƙani da Sarkin Samarin Tsafe. Yana wannan ɗakin domin tattauna wannan maudu'i da shi. Za mu yi doguwar tattaunawa ta kimanin minti 50 a shirinmu na sa'a ɗaya domin ba shi dama mu yi bibiya akan sha'anin harkar siyasa da kuma makoma ita siyasar su ta jam'iyyar PDP da abubuwan da yake kallo a cikinta da kila sauye-sauyen da ya kamata a ce an yi domin samun nasarar tafiyar tasu. Injiniya, muna maka barka da shigowa a wannan ɗaki.
Yau barka dai, dokta.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akalar wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta kamar kullum, Saratu Muhammad. Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Zan so in ji ya kake kallon tafiyar ku ta PDP tun lokacin da aka kammala zaɓukan fidda gwani da kuma makomar da kake kallon ma jam'iyyar ku ya zuwa yanzu.
Ya zuwa yanzu. Wato, dokta, ita jam'iyyar PDP yanzu dai a jihar Zamfara musamman, daga lokacin da aka ce an fara abubuwan da suka taso tun daga sai da fom zuwa tsaye da 'yan takarar zuwa ma dai screening har zuwa tsaye da 'yan takara. Farkon fara takarai da farkon fara sai da fom, sai Allah ya sanya mu jam'iyyar wani farin jini wanda akalla cikin jam'iyyun da muke da su a wannan jiha za ka ga babu jam'iyyu ko babu jam'iyyar da ta kai ta yawan 'yan takara. Tun daga lokacin da aka ce an fara sai da fom, ba su dibi tsadar shi ba, ba su dibi yanayin zuwa sau fom ɗin ba, ba su dibi ba wata kasala ta tare da su, mutanen da suka sai fom ɗin na takarar gwamna suka sayi. Aka zo magana takarar sanata, shi ma suka sayi da yawa. Aka zo magana takarar majalisar tarayya, shi ma suka sayi da yawa. Muka zo magana 'yan takarar majalisar jiha da sauran 'yan takarkari, duka aka sai fom. Kuma Allah cikin ikon shi, lokacin da aka ce an zo magana screening, aka yi screening duka aka tantance waɗannan 'yan takarai. Aka zo magana primary election, Allah cikin ikon shi aka yi primary election ɗin, aka ce ga wanda ya ci primary election. A ganin haka wasu suna ganin abun bai musu daɗi ba. Kuma duk ga siyasa, duk ga jam'iyya ba a rasa samun irin haka nan ga duk lokacin da aka ce an gudanar da wani abu makamancin wannan. Kowace jam'iyya tana da irin wannan matsala. Yawwa, tana da nata kala irin waɗannan matsalolin. Yakan iya yiwuwa a zo magana wurin screening a ce an cire mutum bai ciki saboda wata matsala da jam'iyya take iya hangowa kila idan aka je zaɓe. Yakan iya yiwuwa a zo primary election mutum ya ga ba ta mashi daɗi ba, kila ana cikin yi ya ce ya jaye. Takan iya yiwuwa daga tsarin delegate ne ko tsarin su masu shirya primary election ɗin ko kuma tsarin ita jam'iyya. To duk wannan yana samuwa. Amma daga lokacin da aka ce maka an tsaye da 'yan takarkari, to ina tabbatar maka cewa jam'iyyar PDP ta ɗauki sabon seti. Ta ɗauki sabon seti. Yakan iya yiwuwa kila maganar 'yan takarkarin da aka tsaida na gwamna, daga 'yan takarkarin sanata, 'yan takarkarin majalisar tarayya, da zuwa 'yan takarkarin majalisar jiha. Sabon saitin da ta ɗauka shine wasu wurare an shawo kan dukkanin irin waɗannan matsalolin da ake gani cewa za su iya haifar ma jam'iyyar da matsala. Ila an tsaida 'yan takarkarin da mutane ke buƙata, an tsaida 'yan takarkarin da suka cancanta, in ma cikin jam'iyyar, in ma kuma waɗanda suke ganin cewa kila idan jam'iyyar ta tsaida su, mutane dama tun fil azal su hito suna neman jama'a. Musamman zan baka wani misali. Mu a Tsafe, yankin Tsafe, 'yan majalisun da aka tsaida na yamma da Tsafe ta gabas. Ni specifically ina tare da majalisa wanda yake dan takarar majalisa wanda yake wakiltar Tsafe ta gabas. In ka diba, tun da aka ce ya hito takara bai huta ba, bai zauna ba, tun 2019, 2020, 2019 ko yake fafutuka, yake fama, yake ɗawainiya da al'umma, kuma yake neman jama'a. Akwai da yawa cikin jam'iyyar PDP waɗansu sun zo ne bakatatar. Me ake nufi da bakatatar? Kawai sun zo an tsaye da su takara. Wasu na wannan complaint ɗin. Wanda ka gani, wanda nake magana yanzu shine Honorable Bello Muhammad Mazawaji.
Ɗan takara ne wanda yake takarar kujerar majalisa a yankin Tsafe ta Gabas. Ya shiga takara tun 2019 yake takara, kuma da aka zo lokacin da aka zo yin primary election, wasu suka ƙara hitowa. An yi screening ɗinsu kuma an tantance su, amma duk da haka bai hana kuma ya yi primary election da su ba. Ya zanna da su, ya nemi su jaye mashi, ya nemi goyon bayan su, duk da yana da goyon bayan al'umma, musamman tunda wanda aka ce maka yayi yana neman jama'a tun shekaru 3 da suka gabata. Kaga shi ba ma za a yi maganar a ce wani ya hito daga baya kuma wani ya shigo ya waye takara da shi ba, amma bai damu ba.
Wanda ya shigo da
Aka zo maganar screening, aka tantance shi, aka zo maganar primary election, kuma waɗannan da suke takara tare da su ya tsaya ya yi akalla sati 2 yana zama da su don ya nemi goyon bayan su su jaye mashi.
Aka kasa cimma matsaya.
Aka kasa cimma maslaha. Amma da yake Allah cikin ikon shi, da aka zo primary election din, ranar da za a yi primary election din, ina tabbatar maka waɗannan mutanen suka ga dacewa su jaye mashi kuma suka jaye mashi. A ranar, ganin ya cancanta, ganin cewa eh yana iyawa, ganin cewa ya daɗe yana nema, ganin cewa a'a, ai mutumin nan kila idan aka tsare shi jam'iyyar PDP ba za ta yi wata wahalar, ba za ta sha wahalar talla ba. Tunda shi tunda aka ce ya fara bai tsaya ba, in shi ne jaje, shi ne ɗaurin aure, shi ne ziyartar manyan mutane, shi ne ziyartar manyan gari, shi ne ziyartar sarakuna, shi ne bi duk inda ya kamata lungu da sako don ya nemi goyon bayan mutane. Wato dakta, akwai wani abu da ke so mutane mu fahimta, duk da na kila in ko in ce na so in kauce maudu'in da ka tambaye ni.
Na so ita PDP ya kake kallon ta jihar Zamfara kafata?
Eh, ai abin da ya sa abin da ya sa na dan tsallaka yawa saboda
Eh, na kana da kyau. Yanzu kai mana shaida, ai za mu zo tambayar mu ta biyu akan maza uku ce. Ta gabas.
To mu dawo ga ita PDP din.
Muna da tambaya akan
Ita PDP
Ya kake kallon ta asalan kuma daga gama primary election zuwa yanzu a matsayin jam'iyya?
A da gama primary election zuwa yanzu, jam'iyyar PDP tsakani da Allah ta ɗauki yanayin da ya kamata a ce, duk da akwai wasu wurare da ya kamata a ce an yi hubasa, amma dai ita jam'iyyar PDP in muka diba a jihar Zamfara, dama ana son PDP ne saboda wasu abubuwa guda uku. Na ɗaya, akwai waɗanda aka zaɓa cikin jam'iyyar PDP suka kai ga mulki suka batta, wanda shi kuma talaka ga wannan lokacin yana neman waɗanda za su taimake shi, waɗanda za su riƙa jihar Zamfara su yi mata aikin da ya kamata. Sai aka ga jam'iyyar PDP ta zo kamar abun nan ne da ake cewa a kamar jiha. Allah ya kawo ta domin ni Allah ya dibi zukatan al'ummar jihar Zamfara da addu'o'in da suke yi, ya kawo jam'iyyar PDP. Maimakon kuma ta zama musu maslaha, waɗanda aka zaɓa cikin ta ko waɗanda suke mulki cikin ta sai suka ga abun bai musu ba. Ya za su yi? Sai suka tsallaka wata jam'iyya. To shi ya ƙara ma jam'iyyar PDP wurin jini har al'umma suke goyon bayan ta yanzu. Na biyu, mutanen da ake ganin ya kamata su shigo, waɗanda suke cikin jam'iyyar PDP suna da ƙana'a, suna da tauhidi, suna da wakili, suna da wadatar zuci. Waɗannan abubuwan sai al'umma suka diba cewa idan ba da dan al'umma waɗannan mutanen suke yi ba, sun ba jam'iyyar su.
Kila sun bi gwamnati.
Kila sun bi gwamnati. Sai suka tsaya cikin jam'iyyar PDP domin me? Domin su yi jihadin kawo gwamnatin da za ta ceci al'umma jihar Zamfara. Tunda ita wannan gwamnatin da aka ɗauka cikin PDP ta tsallake ta koma wata jam'iyya da tunanin waccan jam'iyyar ita ke ba da mulki. Kaga idan ka auna ita jam'iyyar PDP ta samu wannan ta goma shin ta wannan haujin. Ba a damu ba, 'ya'yan jam'iyyar PDP suka tsaya cikinta kuma suka yadda za su yi ƙara nemo mutane su ƙara haɗa kan al'umma su shigo cikin jam'iyyar PDP. Allah cikin ikon shi kuma jam'iyyar PDP tana ƙara samun ta goma shi. Ga wancan lokacin, ai kafin a primary election akwai mutane guda uku zuwa huɗu da suka shiga cikin primary election din, waɗanda 'yan takarar gwamna ne. Mutum biyar a cikin jam'iyyar PDP ya sai form. Inda jam'iyyar PDP ba ta da ta goma shi, ba ta da muruba ga idon al'umma, da ba za a iya zuwa har mutum ɗaya zuwa biyar ya sai form a cikin teci zai takara ba. Ai akwai wasu jam'iyyu, musamman jam'iyyar APC. Mutum nawa ya sai form cikin jam'iyyar APC? Mutum nawa ke takarar gwamna cikin jam'iyyar APC? Duka kaga idan ka auna ko a wannan kawai za a ce maka jam'iyyar PDP ta kai jam'iyya. Jam'iyyar PDP ita ɗai ce jam'iyya tilo wadda ake practicing demokradiyya a cikinta.
Bari ta jefa ma tambayar ka wadda ta shahi ku kai tsaye. Bismillah.
Injiniya, zan so in san me kake gani a matsayin chances na jam'iyyar ku ta PDP a Tsafe, la'akari da irin jigajigan da ke cikin jam'iyyar a cikin mahaifar taku.
To, chances da muke gani, musamman ɗan takara ta da nake da shi Na ji ƙarshen, musamman a mahaifinmu ta Tsafe.
Ka ji ƙarshen tambayar ta? A'a, ƙarshen tambayar ta, la'akari da jigajigan APC.
La'akari da jiga Eh to.
Kuna da kwamishina huɗu. Kwamishinan tsaro ɗan Tsafe, na lahiya ɗan Tsafe, na harkar hotel da yawon buɗe ido ɗan Tsafe Abu Doctor, Tana kwamishinan ruwa Mayana.
Tabbas, eh.
Yan Kuzo dan Sannan kadiban mukamai irin su Haruna Sallau, ire-iren su wa duk suna nan.
Kwarai, duk 'yan Tsafe ne, tabbas. Wato, dokta, na so mu fahimci wani abu. Duk waɗannan tarin mukaman da tulin mukaman ba su talaka yake kallo ba.
Amma 'yan siyasa ne.
'Yan siyasa ne, mun yarda.
Kana ce ma LMC ba dan siyasa?
Ɗan siyasa ne, mun yarda.
Kana ce ma Abu Dakta ba ɗan To.
Dukkan su 'yan siyasa ne, na yarda. Abin da nake so mu fahimta a nan shine talaka yana neman inda zai samu mafita ga al'amuran shi na yau da gobe.
To ai tare suke da mutane.
Tare suke, in tare suke da mutane, abin da ke so ka fahimta, ba su ne gwamna ba, ba su ne sanata ba, ba su ne mataimakan gwamna ba.
Amma suka taimaka ma gwamna ga siyasa.
Idan su ke taimaka ma duka waɗannan mukaman da ka faɗi, ai jam'iyyar APC ba ta dibe su ba, ta diba cewa kuma Tsafe ana siyasa, ta ɗauko ɗan takara mai muhimmanci ta tsaida musu ba.
Ah, to yanzu wannan ka tsaida musu na Gusau Tsafe da muhimmanci?
Wane ne aka ai babu ɗan takarar APC a jam'iyyar APC dai ba ta da ɗan takarar Gusau da Tsafe a Tsafe.
A'a, ina nufin wanga ɗan Gusau ai mazaɓa ce biyu haɗi.
Mazaɓa ce biyu haɗa, na yarda. Amma waɗannan mukaman da kake kallo, idan yau za a waye gari a baje ta cikin Tsafe a ce su kawo mutanen da suka cancanta a cikin jam'iyyar su don a zaɓe su, kana ganin mutane ko talakawa Tsafe za su zaɓe su? Na sha haɗin wannan magana. Idan da za a ce jam'iyyar APC tana buƙatar ƙuri'un mutanen Tsafe, za ta diba wane ne cikin waɗannan da ka lissafo, tunda har tana ɗaukar mukamai, manyan mukamai a cikin gwamnati ta basu. To kenan suna da muhimmancin da take iya tsaye da su takarkari daban-daban.
Amma kujerar sanata an ka ba.
Kujerar sanata da aka Idan an ɗauki kujerar sanata an ba mutumin Tsafe, abin da nake so jam'iyyar APC ta tuna da masu kallon mu, jam'iyyar APC Jam'iyyar APC nake son ta tuna, ba wai da su da masu kallon mu sun sani.
Dan mutumin Tsafe an ka ba ita. Kujerar sanata ta ita ɗan majalisar tarayya.
Sanatan kujerar da aka ɗauka aka bada a matsayin mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya, Aka kai ta Tsahi.
Aka kai ta Tsahi.
Shekarar shi nawa a majalisa?
8.
Shekarar shi nawa a sanata?
8.
Mi yamanto wanda bai yi ba zai koma ya ɗauko. Jam'iyyar APC ba ta da, na tabbatar mutanen Tsafe suna jira.
Mutanen Tsahe za su ji hira ka ce yanzu ba abin da sanata Marafa misali ya tsina wa mutumin Tsafe shekara 8.
Ai ba na ce
Bangaren a cewa kai mai yawanto.
Na yi mai yawanto.
Tsina na wani abu.
Eh, abin da nake so ka fahimta, abin da nake so ka fahimta da kai da masu saurari da masu kallon mu, yau ko wani lokaci ana son ci gaba a demokradiyya. Idan aka ce ci gaba, ana nihin idan kana so ka gano za a yi adalci kuma akwai adalci cikin mulki, to idan wani yayi ya gama, ka ɗauko wani ka aza. Shi zai ba talaka dama ya san cewa wane yana da adalci, wane bai da adalci. Ai ana so a bambance, sai an gwada.
Turawa yana yin abin da ya kamata. Ni a baka dibin ƙasashen da ci gaba irin America. Idan ya shekara 20 30 yana abu guda, in dai yana yin abin da aka so. Ai ba magana canjin huska ba ne, maganar result.
Ai koyi muke yi da America, mun yarda da result ne. Result ɗin da muke buƙata yanzu, result ɗin da muke buƙata wannan lokacin da abun da ya je yau, mun auna mun gano cewa akwai buƙata a tura wani shi ma ya je ya gwada, mu gano cewa da shi da shi waye wani. A in mun auna za mu diba siyasar tsakanin jiya da yau ne. Mi jiya ta yi, mi yau ta yi, sai mu hanga mu tantance mu gano abun da kila ga namu hasashe, tun da gaibu ne. Mu gano ga namu hasashe kila gobe na iya yiwa ta yi kyau. To idan ko muna son goben ta yi kyau, ai demokradiyya kamar yadda ka faɗi, a America abin da suke yi, za a auna wa kahin wane ya je ga mukami kaza, ko kahin wane mu zaɓe shi ga mukami kaza, mu yi muna, me muka amfana da shi.
Amma yana da ƙini misali.
Bayan ya sauka sanatan shekara 8 da ya ƙare, ya zo ya shekara 4 zanna ƙasa, me yayi?
To a yanzu bai da nauyi a kanku tunda ba zaɓe ne kun kai, amma dai idan ka aza shi ga ma'auni na adalci shekara yanzu a matsayinka da ɗan tsaye, ka ce yanzu Marafa shekara 8 matsayin wakili bai kama al'umma Tsafe wani cigaba ba.
Ai ma'aunin dokta. To ai Tsafe nake, Tsafen kuma yan Tsafen za su kalla kuma suna jina.
Shi ai shi
Menene yayi? In yayi din za su, ni zan faɗi. Don yanzu an bar wannan siyasar.
Hukuncin ka yayi ko bai ya tsina nama mutanen Tsafe wani abu ko bai ba?
To ban sani ba, babu shi gaskiya, ni dai ban san shi ba.
Yanzu ina Yanzu ɗan Tsafe nawa ya A gurabun gwamnatin tarayya?
Dan Tsafe ne ni, ban san shi ba. Ai, na sani zan faɗi. In ya samu musu, ai akwai wata takaddama da ta faru kwanakin baya. Sai mu kai magana, wasu suke cewa ai Marafa ya yi kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza, ya yi kaza, duka ban ce a ba naji. Sai na ce musu to su gana musu kawo mana, ni in ganan mu idanuna abubuwan da ake cewa yayi, suka kasa. Don babu su, ni dan Tsahe ne. In akwai su na ganin mu idanuna zan tabbata, kuma in na je wani wuri zan faɗi. Sanata ya fa shekara 8, dokta. Shekara 8 kana sanata, kana wakiltar mutanen Zamfara ta Tsakiya.
Ina da yaƙini sai an ma inkarin ta da Tsahe.
To inda za a yi mai inkarin ta, in suka zo nan, wanda zai inkari in ya baje abubuwan da aka ce an yi, ya lissaho su, to ni wallahi ina da tabbaci, ina gaya maka zan ce eh, lallai na yarda an yi din in na gansu da idanuna. Ni dan Tsafe ne.
Amma ni duk ba wannan ba wannan ke, dokta.
No, abin da yasa
A'a, abin da yasa ni kuma nake ƙoƙarin in kawo ma inkarin ni da nake so, ko kuma in ce sharhin da nake so in yi shine ba na ki
Abin da muhimmanci tambayar, ka kalli girman waɗanda a cikin jam'iyyar APC da kuma chances ɗin jam'iyyar ku da kamar yadda ta faɗa.
Idan muka yi la'akari da abun da ya faru 2019, duk ɗan Zamfara, duk ɗan Najeriya ya ishe shi ishara. Duk girman mutanen da ke ɗauke bayan tsohon gwamnan jihar Zamfara 2019, duka waɗannan mutanen ina ganin daga shi har mukami shi har 'yan majalisun da muke da su, akalla da mukaman da ya naɗa sun yi su 6,000. Amma da yake lokaci guda da yake Allah shi ke bayarwa, ya tashi duka ya share su, sai ya kawo wani. Daga from nowhere ya taso ya zo ya mulki jihar Zamfara ko yake mulkin jihar Zamfara. So ba diban mukamin wane ko manya balle yanzu zaɓe za a yi. Mutane sun riga sun ankara sun waye. Duka waɗannan mukaman da muke da su a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, al'ummar za mu diba, al'ummar sun yi su yawa waɗanda suke buƙata a yi musu adalci ga shugabanci idan aka fi. Kuma waɗanda muke neman ƙuri'arsu, musamman mutanen Tsafe ta gabas ɗin da nake ma magana. Wallahi ina tabbatar maka yanzu idan ka shiga Tsafe za ka ɗauka mutum guda yake takara a wannan kujerai. In ka diba muna da mazaɓa guda shidda. Muna da mazaɓa 'yan kuza A, muna da 'yan kuza B, muna da ɗauki, muna da ce ɗaya, muna da cikin ƙwaryar Tsafe ɗin ka cokam. To idan ka diba waɗannan duka mazaɓun da muke da su, sai ka auna waɗannan mutanen da kake lissahi suna da mutanen su barbaɗa a waɗannan mazaɓun duka, menene wani ci gaba ne ta hannunsu ko ta hannun ɗan majalisar da yake ci yanzu ya kawo wanda zai sa su zaɓe shi?
Yanzu kana ganin kuna iya tinkarar ɗan majalisar da asama wanda yanzu yana da wata dama wadda ta bambanta shi da sauran 'yan majalisu na jiha, shine mataimakin kakakin majalisar dokoki na jiha.
Eh, shi yayi sauƙi, dokta, shi yayi sauƙi.
Yanzu ya za a yi ku da a ƙasa babu gwamnati ku iya kada mataimakin shugaban majalisar dokoki?
Yana daga cikin abin da yasa na kawo maka wata magana daga farko, na ce ma ita siyasa yanzu ana yin ta ne bisa ra'ayi da kuma cancanta. Ra'ayin sai ya zo ya haɗe da cancanta, sai aka zaɓi cancanta aka bar ra'ayi. Idan muka diba shekara 3 da wani abu aka yi yanzu, waɗanda aka zaɓa suna kan mulki. To sai ka auna waɗannan mazaɓun da na lissaho maka, shi wanda yake wakiltar yanzu, ai aikin ɗan majalisa shine ko da ba zai ba, akwai constituency project allowance da ake bayarwa na wanda shi ɗan majalisa ne yana wakiltar yankin shi, kila a samu matsalar wutar lantarki ko a samu matsalar ruwan sha ko a samu matsalar wani abu ko a samu matsalar borehole ko dai wani abu ko asibiti ko wani abu ko magunguna asibiti. Wannan constituency project allowance ɗin da ake bawa don waɗannan ake ba su don su taimaki al'umma.
Amma sun karyata
To idan sun karyata ba a ba su, me yasa ba a ba su? Ai ga tsari na gwamnati akwai su. In sun karyata ba a ba su, an cire su ne? Kaga mu sun gayi in sun ce ba a bayarwa, to sai su waɗa ma duniya cewa waɗannan kuɗin an cire su. Ai su masu yin doka ne. Me a dalilin da yasa su kai dokar da aka cire waɗannan kuɗin cikin tsarin abubuwan da ya kamata a ba su koko dai? To na ɗai, idan ka duba waɗannan majalisun da waɗannan yankunan da muke da su gaba ɗai, me shi wannan ɗan majalisa ya yi wanda har zai sa su ƙara zaɓen shi? Je ka zai ce doka yake yi, zai ce doka yake yi.
Bil nawa ya muku?
Bil nawa ya kai?
A kai muka tambaya.
Ban san shi ba.
Kai yanzu baka san kuduri guda?
Wallahi ban san kuduri guda da ya kai wanda zai amfani mutanen Tsahe ta gabas ba, don amfanin su kuma don amfanin al'ummar Tsahe ko jihar Zamfara ba, ni ban san shi ba. Amma na sani kwanakin baya an ce ya kai kuduri kila wanda zai amfane su ko amfani siyasa, suna cire mataimakin gwamna. Bayan shi ni babu wani kuduri da na sani wanda al'umma ke buƙata wanda ya yi. Na ɗaya, akwai ɓangaren ruwan sha, akwai ɓangaren lahiya, akwai ɓangaren al'umma ka cokan ilimin ɗiyansu ko wani abu makamancin wannan, babu guda da ya kai. Akwai ɓangaren tsaro, babu motion guda da na sani ko bill wanda aka yi aka ce yau gashi ɗan majalisar da yake kai yanzu mai wakiltar Tsahe ta gabas ya yi shi. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa muka ce akwai bambanci tsakanin mutane guda biyu. Yanzu waɗanda suke takara, shi yana takara ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, mu kuma namu Honorable Bello Mazawaje yana takara ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. To sai ka auna tun shekarar 2019 da ya hito takara, shi ɗan majalisar da muke da shi, na sani ya zauna cikin Tsafe, ya ɗauki ɗalibai ƙanana na primary school mutum ɗaya ɗaya har 100 da wani abu waɗanda ya sanya different primary school da muke da su.
Yana ɗaukar
Ka san ta yadda ya ɗauke su? Zuwa ya dawo gida ya gansu, wasu ya gani suna talla, ƙananan yara ne kuma lokacin ana makaranta. Ya kira su ya tambaye su ya ba su zuwa makaranta, suka ce mashi ai ba a sanya su ba, sun kai level ɗin da ya kamata a sa su. Ya ba mu dama, ya ba da dama, ya ce a ɗauko a diba ire-iren su waɗanda ba su zuwa makaranta kuma sun kai a sa su. Ƙila yakan iya yiwuwa uwayensu ba su da ƙarfin da suke ɗaukar nauyin su.
Ya ce a kirgo su, a zakulo su, a bi lungu da sako na cikin garin Tsafe a zakulo su. Aka zakulo, kuma ya ɗauke su ya kai su makaranta, ya masu uniform, ya sa musu, ya masu uniform, ya sai musu littafai, ya sai musu jikuna, ya musu komi, ya saya su makarantar boko. Mutum 100 da wani abu. Ban mancewa different mutane da kaina muka je har cikin asibitin da muke da ita Tsafe, gajiyayyu waɗanda ba su iya ɗaukar takalihun mutanen da suke jinya, aka biya musu kuɗin magani, aka biya musu masu buƙatar kuɗin scanning da sauransu, duka aka biya. Ba wadan majalisa ba ne dai ma yake. Kuma wannan abun ina gaya ma ba wai an yi ba ne don a ce dan ya hito siyasa ko yana dan an yi shi yanzu shekara 2 da ta wuce. Ire-iren waɗannan abubuwan an yi su suna nan birjit ba adadi, wanda ɗan majalisar da yake kai bai yi ba kuma bai iya. Akwai dalilin da yasa da ce ma haka nan. Idan ka kawo duka abubuwan da ake yi yanzu a siyasance ko na siyasa, ku 'yan jarida kuna ɗauka, kuna recording, ana gayyata ku, babu ɗan siyasar da zai yi abu bai, musamman wanda yake riƙe da high position Irin nashi.
irin nashi.
A ce kana deputy speaker a Tsafe local government, amma babu wani program da ni ina son in ma ha akwai 'yan jaridar da suka ɗauka su zo su nuna mana program ɗin da aka yi wanda yau ɗan majalisar da yake kai yanzu na mai wakiltar Tsafe ta Gabas ya yi, wanda ya je ya ƙaddamar da ruwan sha, ko ya gyara borehole, ko ya gyara asibiti, ko ya kai magani asibiti, ko ya kai ɗalibai makaranta, ko kuma ya biya ma wasu kuɗin registration.
Kai kana yaƙini babu?
Ina da yaƙini babu, in kuma akwai a kawo shi.
To, mu ji Hajiya.
To, ya kake ganin matsalar tsaro za ta iya shahuwar sha'anin harkar zaɓe a yankin ku na Tsafe?
To, abin da ya sa shi ita matsalar tsaro abu ne wanda ya kamata a ce dukkaninmu mutanen jihar Zamfara mun ba da haɗin kai wurin samun shi. To, amma akwai abubuwa da yawa waɗanda nake kallo nake cewa mu cire siyasa a cikinsu, mu huskanci matsalar kai tsaye. Don ni dukkanin mutanen jihar Zamfara 'yan Zamfara ne. In kana baka da, ko kana da ɗan uwa wani wuri, dole ya dawo Zamfara. In kana tinƙaho da wani gari, in dai Zamfara ka ka baka da garin da ya Zamfara. To mu dawo mu huskanci matsalar mu, mu san cewa wace irin gudunmawa muke iya bayarwa ga su jami'an tsaro domin ganin an magance wannan matsala da ta addabi al'umma. Dukkaninmu muna da gudunmawar da muke iya bayarwa, wanda shi mai sauraro kila zai ce wace irin gudunmawa ce. Na sani duk tarbiyyar da aka bani, ni dan Zamfara ne, akwai al'adu da tarbiyyar da aka aza ni kanta don an haihe ni cikin Zamfara, wadda idan na yi ta na tabbatar da cewa za ta shahi sauran mutane, za su gani, kuma kila akwai na ƙasar gare ni za su koya irin wannan. To idan muka tashi da irin wannan tarbiyyar muka riƙe addu'a, Allah zai muna maganin duk waɗannan matsala. Amma mu koma ga tambayar ki na cewa wace irin matsala, a wace irin tasiri, wani irin tasiri amma nake so shi tsaro ya shahe ni, ya shahe duk mai yin zaɓe. Idan za ka yi zaɓe kana buƙata a samu kwanciyar hankali inda kake yin shi. To kuma ga alama ga irin yadda muke gani yanzu, dukkaninmu mun dawo mu hankalinmu cewa mu 'yan Zamfara ne, muna buƙatar tsaron, kuma in Allah ya Allah ya fara kawo mana shi. Zaɓen da za a yi, ina tabbatar maki da izinin Allah za a yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma jam'iyyar PDP za ta yi nasara da ƙarfin Allah, domin duk matakan da ya kamata a ɗauka ga yanzu ga mu'amalance da irin maganganu da irin yadda mutanenmu suke shigowa daga karkaru suna kawo mana ziyara, kuma da irin yadda mu muke kaiwa muna gani, mun tabbatar da cewa da izinin Allah an fara samun maslaha tsakanin mutanen da suke zanna a waɗannan karkaru, kuma in Allah da za a yi zaɓe cikin tsaro da zaman lahiya. Kuma PDP za ta yi nasara insha Allah.
Mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara jiya ya yadda wata doguwar sanarwa inda ya ayyana ficewar shi, wa Profesa Kabiru Jabaka, inda ya ayyana ficewar shi daga jam'iyyar PDP, kuma ya aje mukamin shi na mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara.
Gaskiya ne.
Wani irin jakar baya kake ganin wannan matakin zai ɗauka? Kuma idan ka dubi dogon sharhi da ya yi a takardar shi, ya nuna cewa bai gamsu da tsarin yadda ita jam'iyyar PDP take tahiyar da tsarin harkar siyasar ta ba, haka ma shi ɗan takarar na gwamna a PDP, wanda ya nuna mashi cewa in dai a haka ne, shi yana ganin jam'iyyar PDP ba za ta iya kawo sauyi mai ma'ana wanda ake tsammani a samu a jihar Zamfara ba. Ya kuka ji a matsayin 'yan jam'iyya a ce gudan mataimakin shugaban jam'iyya ya fice daga jam'iyya kuma ya aji mukamin?
Wato dokta, ko ba shi ba, ko da tsuran memba ne na jam'iyya ya hita cikin jam'iyya, ba zai yi daɗi ba, kuma ba za a ji daɗi ba, domin dukka kowace jam'iyya ci gaba take buƙata, ba koma baya ba. To amma akwai mutanen da zaka ji sun yi kaza ko sun bar kaza, sai ka auna ka gani me yasa suka yi.
Kamar yadda ya hitar da sanarwa, ya ce kila ya ga tsari da irin abubuwan da ake gudanarwa, to yana da nashi dalilin da ya sa ya bar jam'iyyar.
Ana ta yadda jam'iyya ba bisa tsarin doka ba.
Amma Farfesa Kabiru Jabaka mutum ne ɗan siyasa wanda kuma duk inda ya je ana buƙatar irin shi. To amma sai ka auna, mostly abun da ke sa ɗan jam'iyya ya bar jam'iyya, kila buƙatar shi ce bata biya ba. Me yasa ya baro jam'iyyar APC? Yana da kyau kai mashi ko wasu waɗanda 'yan jarida ke wurin su tambaye shi. Ai jam'iyyar APC jam'iyyar APC ya baro ya dawo jam'iyyar PDP.
To ai yanzu ka gaya ma jama'a. Me dalili?
Kila yana da buƙata cikin jam'iyyar APC bata biya ba.
A san.
Duk wanda kenan ya san cewa Farfesa Kabiru Jabaka cikin jam'iyyar APC ya yi takara kuma ya nemi sanata. Lokaci guda ya baro jam'iyyar APC ya dawo jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP kuma ta ga mutuntawa shi, ta ga personality din shi, ta ɗauke shi ta bashi mataimakin shugaban jam'iyyar PDP a cikinta. Yanzu kuma cikin jam'iyyar PDP ya hito yana takarar wasu kujeru kuma. At the same time shi ma wannan buƙatar bata biya ba. Yanzu kana da mukami cikin jam'iyya. Ni yanzu nan floor member ne na party na jam'iyyar PDP. Abin da yasa nake yin ta ko na zanna cikin ta, kila dalilai na ne ni kaɗai na san su na ƙashin kaina. Shi kuma dalilin da yasa kila ya kamata ya bar jam'iyyar PDP yanzu, ya ba duk ɗan siyasa zai bar jam'iyya sai ya ba da hujjoji da dalilai, in ma shi mabiyi ya yarda in shi ne ce waɗannan hujjojin da ya ba da, in ma shi wanda ke ji ko yake gani ko yake saurare ya yarda ko kai yarda, wannan abun kila ba shi ne cikin zuciyar shi ba.
Ai shi ya ba da nashi hujjoji.
Dalilin da yasa na ce ma haka, idan ya ce haka nan, shi mataimakin shugaban jam'iyya ne a cikin na jiha a cikin jam'iyyar, wani irin kira yayi, wace irin waɗanne irin wace irin shawara ya baye?
A to ai duk abin da ya saka ga ɗan cikin gida ya hito ya koka, to kila matsalar nan ta yi nauyi. Ai abin da ya faɗa, in ka karanta sanarwa, ba a tahiyar da tsarin jam'iyya bisa doka.
Eh, yana iya yiwa, yana wannan yana ina iya yarda da wannan.
Tunda kaga ciki yake.
Ina iya yarda da wannan.
To.
In ya ce ba a ta da akwai kurakurai da yawa waɗanda muke kallo, amma waɗannan na cikin gida ne.
A to me yasa ba a ƙoƙarin yunƙurin gyara su?
Mu namu ne.
Domin irin waɗannan kurakuran yanzu suna haifar da mataki irin wanda Jabaka ya ɗauka.
To in ka diba ko su da kansu cikin jam'iyyar, akwai waɗansu da ke jagorantar jam'iyyar waɗanda ba jam'iyyar ce gaban su ba, suna da buƙatar da suke son su biya cikin ta.
To me yasa kun ka bar su cikin ta?
Mun sha faɗa musu, mun sha faɗi inda ya kamata mu faɗi, za mu faɗi. Za mu ce wane bai kamata a bar shi ko yana riƙon mukami kaza ba, ko kuma a kira shi a bincike shi don ƙila muna zargin yana yi ma wata jam'iyya aiki.
To yanzu misali, cikin misalan da ya basuwa, ya ce yana zargin shi shugaban jam'iyya Kanar Bala Mande mai murabus da yana da wata alaƙa ta sirri tsakanin da jam'iyyar mai ci, jam'iyyar APC, domin a halin yanzu ɗane DG ne a cikin gwamnatin APC kuma yana shugaban jam'iyyar PDP. Ya faɗa cewa kuma akwai wani ɗan ɗan shi wanda yake kansila a cikin wagga gwamnati ta APC, sannan kuma yana riƙon jam'iyyar adawa. Ya ce to a mahanga ta hankali ya kamata a sa alamar tambaya ga wannan.
Ba duka wannan ma na yarda da abin da ya faɗi. Amma hanga ta hankali, ai siyasar da muke yi yanzu ta waye ba ce. Ba za ka ce don wane ko ni na hida.
Amma shugaban jam'iyya fa sai ɗana ya taya wata jam'iyya.
Shugaban jam'iyya, dokta. Eh, ah, ka san akwai mutanen da ra'ayi ya isa abin da dokar ƙasa ta ce, abin da dokar ƙasa ta ce, duk ɗan da ya kai shekara 18 kuma yana iya zaɓe, ya isa a zaɓe shi, kuma shi ma yana iya zaɓe.
To amma kai a matsayinka na mutum mai hankali, a matsayinka na mutum mai mun yarda. Mun yarda.
To don haka baka da dalilin kai ma yahi ka ce dole dole. Amma akwai abubuwa guda biyu da ya kamata mu fahimta. Idan da ɗan nan nashi yana jin daɗin shi a muƙamin nan da yake riƙe da shi, da ba zai yi wata jam'iyya ba.
To ka ba
Idan da ɗan nan nashi ya auna ya yi nazarin cewa wannan jam'iyyar da baban shi yake riƙe da ita, ita ce jam'iyyar da ya kamata ya bi domin ya kauce ma magana 'yan adawa ko kuma ya kauce ma magana masu kallon shi, ko kuma yana ganin ita ce mahita, to dole ya dawo ya bi ta.
ko yana ganin ita ce mahita.
To amma abun da nake fahimta ko abun da ni na fahimta wanda shi mai kallo da saurare zai fahimta shi ma, yau jihar Zamfara halin da take ciki, sai ka auna mani ka gano shin me dalilin da zai sa ni personally, wanda ba kowa ba, in ce zan yi jam'iyyar APC. Ba hita batun shi dan chairman party na jiha ma. Ni yanzu as individual, menene wanda zai kai ni in yi jam'iyyar APC? Ai akwai abubuwan da ke sa ka bi jam'iyyar siyasa, akwai kuma abubuwan da ke sa ka bi gwamnati. In muka auna ma'aikacin gwamnati, in kai ma'aikacin gwamnati ne, ka ji daɗin mulkin da aka yi da za ka yi jam'iyyar APC?
Yanzu ba yanzu kakka juya mana tambaya.
Ina so don in kawo wannan, ina so in kawo wannan dalilin da zai sa har shi dan jam'iyyar adawa ya ce ya bi jam'iyyar gwamnati.
Ba muna so kai mana sharhi haka a mu yanzu abin da muke yanzu muna magana akan zarge-zargen da shi Professor Kabiru Jabaka yi na cewa da daidai Akwai zargi, ko kai ne a mahanga ta hankali an ka ce yau direban motar ka bayan an cika ta fasinjoji sun tashi, sai karen mota ya ce ku je, Allah ya kiyaye, ya shiga wata mota, wace natsuwa za ka samu?
A ba za ka samu nutsuwa ba. To amma shi professor, ai a matsayin shi na shugaban jam'iyya, na mataimakin shugaban jam'iyya, ya kamata ne ya rubuta a rubuce ya ba uwar jam'iyya.
Ai baka sani ba, kila ya bi matakan ciki, kila ba su yi aiki ba.
In ya bi za a sani. In ya bi za a sani. Ai yanzu kawai yaɗa labarai sun
Ina da yaƙini yana da wahala ya hito kafafen yaɗa labarai ba tare da ya bi wannan internal mechanisms ɗin da cikin gida ba.
To ai su yanzu shugabannin jam'iyyar sai su yi to su kare kansu.
Kuma har yanzu jam'iyyar PDP bata zo ta hidda wata sanarwa ta inkari ga bayanan.
wadda ta nuna cewa Abun da ya yi ba gaskiya bane. To zan bari ita uwar jam'iyyar ta zo ta inkari akan waɗannan. Amma abun da na fahimta da shi, ko akwai kurakurai, ya kamata ya yi yunkurin gyara domin ceto al'ummar jihar Zamfara ba dan biyan buƙatar kai shi ba.
Ai tun da Yanzu misali, cikin wasu zarge-zarge da ya ce ana maganar jam'iyyar PDP jam'iyyar adawa, ga matsalolin tsaro, ga matsaloli birjit kamar irin waɗanda ka so yin sharhi yanzu. Sannan jam'iyyar adawa ba ta cewa tak, balle ta nuna damuwarta ko ta jawo hankali a matsayin ta na jam'iyyar adawa, jam'iyya mai ci ta gyara. As if babu opposition a jihar Zamfara. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ce wannan ya sa mutane na da shakku ga sincerity na cewa anya ko adawa ake yi.
Mu waɗanda muke jam'iyyar kuma muka san abubuwan da ake yi, kuma muke da wasu 'yan takara cikinta, mun tabbatar da ana adawa.
To amma me yasa jam'iyya?
Mun san ana yi. Amma ita uwar jam'iyya, ai abin da ke so in kawo gare shi kenan, ita uwar jam'iyya duk ta san da waɗannan matsalolin. Kuma ta san da waɗannan abu.
To me yasa ba a yi abin da ya kamata?
Yanzu misali zan baka, shugaban jam'iyyar mu na PDP yana riƙe da mukami na jam'iyya kuma yana takara. Idan da uwar jam'iyya ta tashi ta yi abun da ya kamata, ba zai raba hankalin shi biyu ba.
To me yasa ku ba ku compelling jam'iyya?
Ya kamata a ce Ai dalili.
Ai mutane a jam'iyya, me yasa ba ku compelling jam'iyya ya zaɓi ɗaya ko takara ko shugabancin jam'iyya?
Idan jam'iyyar PDP ta yi kuskure, matsayin mu na 'ya'yan jam'iyya waɗanda muke buƙata a yi nasara kuma muna yin ta don al'umma jihar Zamfara, za mu hito mu faɗa mata ta yi kuskure. Yanzu shi a dalilin da ya sa na kawo wannan misalin, dokokin jam'iyya duk sun nuna ga abun da ya kamata ka yi, kuma muna ta a waɗannan principles ɗin na dokokin jam'iyya. Idan har za a bi waɗannan dokokin, to ya kamata a respecting ɗinsu, a dawo a gaya ma shi shugaban jam'iyya ya aje ya zo ya nemi jama'a, ya koma yankin shi ya nemi jama'a, a ɗauki wanda yake iyawa a bashi. Professor Jaba kanan na yarda da shi. Mu dawo maganar da ya ce ana adawa ba a hituwa.
Matsaloli
Wani lokaci yanzu dokta, matsalolin birjit. Yanzu dokta, wannan karan sabon Electoral Act da aka yi shi ya kawo aka tsaye da 'yan takarkari cikin wani lokaci kahin zaɓe, wani dogon lokaci kahin zaɓe. Idan za ka diba ita kanta jam'iyyar da take mulki a jihar Zamfara, me take yi wanda ya nuna ta shirya za ta koma ta yi zaɓe?
Wannan bari ka ji- Sarkin samari, wannan ba lalurar ka bace na shirin da suke.
Amma ba shi ba, amma ba shi ba, jira ka ji dokta. Shi ne abin da ke so, ai bayyana take, yana son yana son ne PDP ta hito ta nuna cewa za ta yi ko kuma za ta fara abubuwa wanda suka nuna kamfen ne ko wani abu.
Har yanzu ba mu son kai ta cikin Yanzu misali, bari in baka misali, uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa, ai so da yawa kaka gani idan gwamnati ta APC ta ɗauki wasu matakai, uwar jam'iyya tana hidda matsayarta cewa abu kaza da kaza da kaza idan aka yi shi zai saba ma yanci na 'yan Najeriya ko zai kawo ma 'yan Najeriya tarnaƙi ko zai kawo kaza.
Ai, Ta ƙalubalance ta ko ta wani abu.
Ai ba wai an ce a hito a yi campaign, a'a, yana magana cewa ya kamata fa a san akwai jam'iyya wadda ya kamata ya zan tana bibiyar abin da jam'iyya mai gwamnati take ciki.
Ai ana yi, dokta. Ana yi.
Eh, a matakin jam'iyya ko a ɗaiɗaiku?
A mu ɗaiɗaiku kuma da matakin jam'iyya ana yi.
Mu je tambaya.
Ya kake kallon rashin sulhu da sauran 'yan takarar gwamna zai iya haifarwa da jam'iyyar ku ta PDP cikas
To wannan yana daga cikin
Musamman yanzu kaga idan injiniya Ibrahim Shehu yana kotu.
Wannan yana daga cikin Duka waɗannan yana daga cikin abin so in yi magana kan shi ga tambayar da ta wuce, ban san za ku yi ma wannan ba.
Kasa zauna a yi sulhu. To bismillah.
Yana daga cikin dalilin da ya sa na ce ita kanta jam'iyyar PDP muna da wasu kurakuran da ya kamata a ce yanzu mun kau da su. Mu 'ya'yan jam'iyyar PDP ne masu buƙatar ta yi nasara. Don haka talakan jihar Zamfara abin da yake so gare ta shine ta nuna da gaske take kamar yadda ka faɗi, kamar yadda shi Farfesa Jabu kai faɗi. Idan rashin yin sulhu, ai muna da uwaye, muna da manya cikin jam'iyyar PDP. Ya kamata lokacin da aka yi primary election aka gama, lokacin da wasu suka yi tawaye suka ce su ba su yarda ba, kowa yana iya hitowa cikin hushi ya bayyana hushin shi kuma ga al'umma su gani. To ya kamata a yi? Uwayen nan da muke da su, in dai ci gaba suke buƙata cikin jam'iyyar kuma jihar ce gaban su, sai su kira waɗannan 'yan takarkarin ko su same su har gidajensu. Ai duka ma da bai hana ka tashi tsawon haka, haka Bahaushe ya ce. Sai a iske su har gidajensu, a same su, a sulhunta su.
A yi masu jawabi wanda zai gamsar da su, ya wanke zuciyarsu. Ai akwai zahi ka hito ka nemi abu, duk da Allah ya tsara al'amarin shi, amma in baka samu ba, matsayinka na ɗan adam zaka ji zahi, zaka so su, wanda shi zai ba da dama ga wanda yake ganin ya kamata ya je kotu ya je kotu, shi zai ba da dama ga wanda yake ganin ya kamata ya ta jam'iyya ya ta jam'iyya. To ya za a yi a magance wannan abu? Duk yanda ka husata, akwai wanda in ka kalle shi ya baka haƙuri, ya baka magana, zaka saurari shi. Wannan yana daga cikin kuskuren da na ga jam'iyyar mu ta PDP ta yi, kuma wallahi ya samo asali daga rashin tsarin shugabanci da muke da shi a wannan jiha, musamman a tsarin shugabanci na jam'iyyar PDP. Ba wai ka hito ka ce dole dole sai an zo gare ka ba, kana ƙaba, kana takama, kana mi, kana siyasa kake, neman al'umma kake yi. Daga lokacin da aka ce mutum guda ya hita, ko ba kowa ba ne ya hita jam'iyyar ka, zaka ji zafi. Amma idan aka samu matsala a jam'iyya, ka yi ƙoƙarin ɗinke ɓarakai, ka yi ƙoƙarin, shi yasa fa ake shugabanci. Shi a dalilin da yasa ake shugabanci na jam'iyya. Wane wane ne, wane chairman ne, wane sakatare ne, wane organizer, wane wane, har aka dawo aka yi elders a cikin jam'iyya. Idan ku kuna ganin ku kila da ku aka yi laihin, to sai ku je ku kira ko ku zauna ku wace ma elders ɗinku da kuka, in har da gaske ake. A je a samu waɗannan mutanen gida-gida, a same su har gidajensu, a zannar da su, a yi masu wasu alƙawla ko a yi masu siyasa ta gaji haka. Sannan sai a ba su haƙuri, a ce su yi haƙuri, su zo su kakkamta, su dibi jihar, su sanya jihar cikin zuciyarsu. Wanda aka ce an tsaye su mara mashi baya. Da duk wannan abun ba za su je kotu ba, da duk wannan abun ba za su yi ta jam'iyyar ba, da duk wannan abun ba za su ɗauki wani mataki da zai kawo tarwatsewar jam'iyyar ba. Amma ba a yi ba. So wannan abun ko wannan tambaye ko wannan abun, ina ganin ya kamata ita uwar jam'iyyar PDP ta ɗauki matakin da ya kamata, ta je ta iske mutanen nan har gidajensu, ta ba su haƙuri, su dawo a haɗa kai domin a ceci al'umma jihar Zamfara. Da yanzu al'umma sun zura musu ido, suna kallo su gano dan kansu suke yi ko dan al'umma. Wannan shi.
Me kira ka ga ma to kusan ma ni ka ce wata tambaya, sai ki tambaye ki ta ƙarshe.
Me kiran ka ga al'ummar mazaɓar Tsafe ta Gabas?
Kirana ga al'ummar mazaɓar Tsafe ta Gabas waɗanda suka taso daga yankin garin Ɗauki, mazaɓar Ɗauki, mazaɓar 'Yan Kuza A, mazaɓar 'Yan Kuza B, mazaɓar Cediya, mazaɓar Tsafe gari. To duka waɗannan mazaɓu ne masu albarka, waɗanda suke diba mutanen da suka taimake su, waɗanda suke halasci ga mutanen da ya kamata su yi halasci, waɗanda suke duba cancanta kafin su yi abu. Ka san duk mutanen in aka ce wannan yanki ne, za ka auna ka ga akwai bambanci tsakanin wani yanki da wani yanki. Amma su waɗannan mutanen na waɗannan garuruwan da na lissafo maka sun ɗauki Honorable Bello Muhammad Mazawaje kamar tamkar ɗan cikin su wanda suka haifa. Yanda suke ba shi gudunmuwa da irin addu'o'in da suke yi mashi da irin yanda suka har sun magana wasu zaɓen ya zo. Su sun magana wasu zaɓen ya zo don su yi zaɓe, su zaɓi Bello Mazawaje. Wannan kira da nake yi gare su shine yanda suka riƙe, su riƙe, da izinin Allah za su zaɓi wanda ya cancanta kuma zai yi aikin da ya kamata kuma zai yi aikin da cancanta za ta yi. Insha Allah.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan doguwar tattaunawa da muka yi da Injiniya Nura Sani Abdullahi, wanda ake wa laƙani da Sarkin Samarin Tsafe. Ya halarci wannan shiri kuma mai wannan doguwar tattaunawa akan da tirka-tirka da ta jibanci sha'anin siyasar PDP a jihar Zamfara, fashin baki da kuma kira da ya ga mahukunta ita jam'iyyar PDP akan matakan da ya kamata a ce an ɗauka domin samun nasarar jam'iyyar a zaɓukan shekara ta 2023. Injiniya, muna godiya da ka samu dama.
To na gode ƙwarai, Dokta.
Musamman dogon sharhin da kai ga 'yan adawa a Tsafe, ina da yaƙini yana da wahala ba su yi bibiya ga kalamanka ba.
Gaskiya ne.
Kila za ka saurari martani daga gare su.
Eh, ba damuwa.
Madadin abokin gabatarwa tare da dukkanin wanda suka saka hannunsu ne, Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
To masha Allah.